Sannan hanya ta biyu game da mallakar ita aljana Maimun. To idan ko jinnul farisi ko jinnul farasana, to waɗannan idan mutum yana son mu'amala da su, yadda ake mu'amala da su wajen tura ma wani mutum ya gansu, ko kuma kai ka gansu su zo tare da kai su zo su ganka, ko kuma sarrafa su zuwa ga duk inda ake so, ko kuma mu'amala da su. To idan mutum zai yi wannan aiki, ana samun madara na gari, mutum zai zuba abaja da hawaza haɗai. Idan ya zuba abaja da hawaza haɗai, ta zai sa sunan, zai ɗau ɗaya ya haɗa da tara ga mai bugu, zai kaga ta zama 0 10. Zai ɗau biyu ya haɗa da takwas, kaga ta zama 0 10. Zai ɗau uku ya haɗa da bakwai, kaga ta zama 0 10. Zai ɗau huɗu ya haɗa da shida, kaga ya zama 0 10. Zai ɗau biyar sai ya haɗa da biyar, kaga ya zama sifili. To gidan farko zai sa sunansa, gida na biyu zai sa sunan mahaifin shi, gida na uku zai sa sunan mahaifiyar shi, gida na huɗu zai sa sunan kakar shi na wajen uba, gida na biyar zai sa sunan kakan shi na wajen uwa. To idan ya yi wannan, na tsakiyar inda sunan mahaifiyar shi yake, zai samu kalar zoben da yake so shi wannan aljani ko wannan rauhani ya hau, sai ya sa zoben a kai. To idan ya sa zoben nan a kai, ana yin lazumin uluhiyya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni ila akhir sura, ana yin shi ƙafa 33. Amma mutum zai samu turaren ruhul arwahu, mutum zai shafa a jikin shi, zai shafa a turaren shi, afuwan da Allah an kira ni. To idan ya shafa wannan turaren a jikinsa, sai ya zo ya yi wannan lazumin. Kuma wannan lazumin idan mutum ya zo maka da zobe, kana iya yi masa kuma ka bashi, matuƙar ya baka waɗannan sunaye, su ne kawai abin da ake buƙata. To insha Allahu kana cikin yin wannan lazumin, za ka ga akan wannan ƙasar na farko wanda sunanka yake, za ka ga an sa maka ko ya Samadu, ko ya Ƙaharu, ko ya Wadudu, ko ya Wahabu, ko Allahu, ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ko salatul fati. To idan ka sa wannan zoben, wannan salatin shine za ka dinga yi wanda ita wannan iska za ta zo. Idan kuma namiji ne, in na mace ne kuma za ka ga ya hau kan sunan mahaifiyarka, za ka ga shi ma ya baka dai kowane irin abu za ka yi mu'amala da shi. To idan ka gama wannan lazumin na ƙuluhiyyar nan ƙafa 300, ƙafa 33 nan, to za ka zo kuma za ka yi wannan huɗuba. Ajibu ya kudami hadi ati sharifati, in wani zaka aika ma zaka ce izhabu ila wani fi sifati wa hay'ati wa misali wa sammu lahu ismi wa aruhu makani wa amarahu bi qala'i hajati, sai ka faɗa masa cewa yana so ya mu'amala da ku kaza kaza kaza, buƙatun shi da sauran duk wani abubuwa. Idan kuma wani ne wanda mai taurin kai wanda ya saba ma almajiri, kake so ka aika masa da shi wannan iska yadda zai zama ya dame shi ko ya wani abu, zaka ce wadribuhu bid dababis wal harabi minan nar wa az'aluhu aqalaquha ta ya'ti ilayya kali'an zalilan. Kamar ana so a karɓi kuɗi a hannun wani mutum mai tauri, ko ana so a karɓi wani bashi, ko ana so a tursasa wani mutum akan wani abu dole, ko yana so ya yi ko baya so dole sai ya yi. To sai ka ce wadribuhu bid dababis wal harabi minan nar wa aj'aluhu wa aqalaquha ta ya'ti, har sai ya dawo zuwa gare ka kali'an zalilan wa yaqali hajati kaza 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 kaza. To wannan sirri insha Allah haka ake yin shi, kuma sirri ne na mallakar kowane irin jinnu ko rauhani insha Allah. Kuma ko yanzu a gwada wannan sirri insha Allah za a tarar da abin da muka faɗa. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Don neman ƙarin bayani ana iya kira mu a 08130010609.